Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa al-azim. Assalamu alaikum. Mun da kan karatunmu na Bulugul Maram na Imam al-Hafiz Ahmad ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Mun kwana hadisin Lumina Aisha, Allah ya kara mata yadda, cewa manzo Allah tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah ala jami'i ahyani. Wannan wajen faɗin hukuncin zikiri da tsarki ko ba tsarki ne. Shi ya kawo wannan magana cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi zikiri a kowane yanayin lokaci, kaga ko da alwala ko ba alwala kenan, ko da tsarki ko ba tsarki, mutum yana iya yin zikiri. Shi yasa da tunda azzikru akan iya laƙin sa kan tilawan Alƙur'ani kuma akan zikiri generally, ya tabbatar da abin da yake asali wanda cewa zikirin Allah ana iya yin sa ko yaushe a lokaci guda. Kuma wato idan da zai shigar da karatun Qur'ani ko da mutum na da janaba, sai dai hadisin Sayyidina Ali wanda shi ya taksisin wannan idlaki cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'una al-Qur'ana ma lam yakun junuban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan biya mana Alqur'ani ya koya mana a kowane lokaci matukan ba janaba ne a tattare da shi ba. To wannan ya fidda Alqur'ani kenan. Sai dai mace mai haila, kamar yadda zamu zo, ita wannan za ta iya yin tilawa saboda gudun kar tilawan ya zube. Wannan kenan. To kuma haka ya fidda hali na mutum yana bayan gida ko yana cikin kama ruwa ko wani abu, a daidai cikin wannan yanayin ba zai zikiri ba. Haka in yana hali dai wanda ya shafi irin wannan. Shi yasa yake cewa abin da yake nufi da kul ala jami'a ayani yana nufin yawancin kowane lokaci, amma wannan halat istisna'iyya su ake keɓancewa banda su. Sai misali in yace ko la qiyama wa qu'udan wa ala junubihim, a tsaye, a zaune, a kwance, ka koyaushe za yi zikiri. To amma dai ya fidda waɗannan halan da mutum ke mulabasa da abin da ke bai da tsarki haka, ko yana ban ɗaki ko yana wani abu. So sai hadisin da ke biyan sai ce wa an Mu'awiyata qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama al-ainu wika usiki fa iza namatil aynani istataqa al-wika, rawahu Ahmad wa Tabarani. Cewa idanu ma, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idanu, ido shine wato ke ɗaure inda idan mutum yana farke, ma'ana a taƙaice zai zama yana farke, duk abin da zai karya masa alwala zai iya tsare shi saboda idanu na nan yana farke, ba zai zama ya sake gaɓoɓi kamar fitar rihi ko wani abu ba zai fita ba. To tunda a farke yake. Fa iza namatil ainani, in idanu suka yi bacci, istazaqal wika, sai zama yadda ka san wika, amma nan wika wato abin da ake ɗaure bakin mazubi da shi shine wika. To in ya zama idan idanu suka yi bacci, to sai ya zama kamar an kwance wannan ɗauri, komai na iya fita a jikin mutum ba tare da ya ji ba, kuma alwalansa yana iya karewa kenan. Duk da dai hadisin Ahmadu ibn Hanbal da Imam Tabarani suka rawaito, Ya ƙara a nasa riwayan cewa wa man nama falyatawadda, duk wanda ya alwala, duk wanda ya bacci to ya alwala. Wannan ƙari ya ce wa hazihi ziyadatu fil hadisi inda Abi Dauda min hadisi Ali duna istitlaq alwika, cewa akwai riwayan Abu Dawud Sijistani wanda ya rawaito daga Imam Ali ibn Abi Talib cewa wanda duk ya bacci to ya alwala, amma babu istitlaq alwika ɗin nan wanda yake cikin riwayan wanda aka karɓo wajen shi Muawiya, tare da duka isnadai guda biyu inji Al-Hafiz ya ce wa fi kilal isnadaini da'afun, akwai rauni a cikin isnadan duka guda biyu. To wannan kenan. Wannan shine tun farko littafin zuwa nan wurin hadisin Muawiya na farko, wanda an riga an sani Muawiya ibn Abi Sufyan, Abu Sufyan nan sunansa Sakhar ibn Harbin, da shi da babansa an san sun musulunta lokacin Fathu Makka ne, kuma farkon musulunta su ya cikin al-mu'allafatu qulubun wanda ake rarrashin imanin su da farko. To daga baya kuma imani, daga baya musuluncin su da yayi kyau, cewa Umaru shi ya fara naɗa shi gwamna a Sham bayan mutuwan yayansa Yazid dan Abi Sufyan. Akwai wansa Yazid dan Abu Sufyan shine gwamna a Damascus a lokacin da aka yi annobar hijira shekara 18 zamanin Umaru, Da'us abin nan Da'un Amwas a Sham. To baba yayansa yana cikin sahabban da suka rasu, su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, su wannan sahabi Ma'azu dan Jabal da sauransu. To da ya rasu, kafin ya rasu sai ya ba wa ƙanin riƙo cewa gashi ka riƙe, gashi ajali ya zo ya same ni kafin sarkin musulmi ya turo wani, in ya tabbatar da kai kuma in ya turo wani. To shine da Umaru ya zo shi kuma saboda ya jajanta wa uban nasu shi Abu Sufyana, sai ya tabbatar da Mu'awiyan a matsayin yayan nashi, a kujerar yayan nashi na gwamna, na gwamnan Damascus, ba duka Sham ba a lokacin. Abu Sufyana lokacin da ransa, amma zamanin Umaru ya rasu. Zamanin Usman, yana na zamanin Usman lokacin da ransa, shi baban Muawiya da ransa ya masa ta'aziyya, ya ce ina ma ta'aziyan ɗanka Yazidu ɗan Abu Sufyan, ba Yazidu wancan tsinanne ɗan Muawiya ba, shi wancan ɗin ga alama shi Muawiya ya sa sunan yayan shi, ya sa masa Yazidu ɗan Muawiya, wansa Yazidu ɗan Abu Sufyan. So ya ce na ya rasu kuma na mai da ƙanin shi. Sai ya gode wa sarkin musulmi, ya ce na gode da wannan zumunci da kai. To bayan ya rasu, shi Umaru kenan, da Usman ya hau, Usman ɗan babbansa ne, ana ganewa, ɗan babban ɗan babban Mu'awiya ne. Da Affanu ɗan baban Usman kenan. Usman ibn Affan ibn Abil As ibn Umayya ibn Abd Shams, Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Harbin, ana ji ko? Shi ma ibn Umayyata, shi Harbu ɗin ɗan Abd Shams. Da haka da Abul As ibn Umayyata da Sakhru kakan Muawiya su suke ubansu ɗaya. Ana gane wannan ko? Dukkan su Umayyawa ne. So da Usman ya hau sai ya haɗa masa Sham ɗin gaba ɗayanta, ta zama shine gwamnan Sham, shi Muawiya. Sai ya haɗa masa Sham duka gaba ɗaya. To daga nan kuma sai da Usman ya shahada zamanin Aliyu, an sa abun da ya faru.
Aliyu ya canja duka gwamnonin Usmanu saboda ya lura su suka jawo matsala, zanga-zangan da aka yi har ya kai ga kashe sarkin musulmi. Da haka ya canja su, dama mutanen garin suna ta koka a canja su. To Muawiya ya zama shi bai karɓi wannan mubaya ta Sayyidina Ali ba, ya ce shi tunda an kashe Usmanu sai in an rama sannan zai mubaya ma Ali ibn Abi Talib, ko a bashi waɗanda suka kashe Usmanu ya rama, ko kuma a gwamnati ta rama sannan ya mubaya. To kuma shi ko Sayyidina Ali ya to yanzu idan baka mu mubaya ba, su waɗanda zan miƙa maka su ɗin tsoro na suke ji, su ma da su ce sun yi mubaya, in dai na saurare ka dole in saurare su ma. Su ma su ce su ma ba su yi mubaya ba kenan, sai yadda kake da sharaɗi su ma suna da sharaɗi. To wannan aka yi ta fama da shi har sai na da shahada ya ta shekara 40. Sai aka naɗa Imam Hassan, Imam Hassan ya sauka ya haɗa masa saboda a zauna lafiya. Da haka ya shekara 20 yana gwamna a Sham, ya kuma shekara 20 yana khalifa da capital a Sham. Ana gane wannan shekara 40 har zuwa lokacin da ya rasu cikin watan Rajab hijira ta shekara 60 a nan Damascus, shekarunsa 78. Ta wannan shi ne. To wannan yana hadisin yana tabbatar mana da cewa duk mutumin da ya yi alwala ya bacci mai nauyi dole ya sake alwala, saboda duk abin da zai iya riƙe shi ya zama ya tabbatar alwalansa na nan, babu kamar idanunsa in suna farke kuma ba sa farke. Shi yasa ya ce wa man nama falyatawadda. Daga shi sai hadisin Abu Dauda. Ba wai ainihin baccin ke karya alwala ba, zato mai ƙarfi na cewa in an yi baccin alwala zai warware, to fa inna Allah la yubadu bishukuki, ba bauta Allah da shakka. Da haka shi yasa sai a sake alwala dan ya zama na kan yaqini. Yace wali Abi Dawud aidan an Ibn Abbas radiyallahu anhu marfu'an innamal wudu ala man nama muttaji'an wa fi isnadi da'fun aidan. Yace a riwayar Abu Dawud Sijistani daga Abdullahi da Abbas, Allah ya kara musu yarda shi da babansa, marfu'an. In an ce alhadisul marfu ana nufin hadisin da sahabi bai sarraha ya ce annabi qala rasulullahi ba sallallahu alaihi ko sami'tu rasulullahi ba, a'a ya faɗi maganar da daga jinta an san ba tasa ba ne, sai dai annabi ne zai faɗa. Ana ganewa? Sannan to ko bai ci annabi ne ya faɗa ba, sai a karɓa masa a haka, sai a kira hadisin marfu'i. Ana ganewa? Tunda ba in ya ce innamal wudu alaman nama mutajan, daga ji wannan hukunci aka bayar. Ana ji? In ko hukunci ne, to sai ya zama kenan, sai ya zama annabi kaɗai ake jira ya ba da hukunci. Shi ko bai ce annabi ya faɗa ba, to sai a ba hadisin hukuncin rafi. Duk da ya ce akwai rauni a isnadi, in ji shi alhafiz. Kuma rauninsa ta wurare daban-daban. Da farko hadisi ne munkari ya faɗi na karasa. Na biyu kuma cewa taƙaita warware alwala akan wanda kawai ya bacci a kwance. To sauran abubuwan da ke warware alwala ba kaga duk ba faɗa ba. Yace innamal wudu ala man nama mutajjiyan, ba mai sake alwala sai wanda ya bacci yana kwance. To wanda ya je bayan gida ya fito fa shi ma ba zai misali. Ta yi kuma ya taƙaita wannan akan wani irin bacci ke warware alwala. Baccin da ke warware alwala kawai shi wanda a kwanta, wanda a mafificin lamari zai zama hakan yake nufi. Wa ana nasin Wa Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa salla wa lam yatawadda. An karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa dace, Annabi sallallahu alaihi wasallam an markaho ihtajama, ana ji ko, wa salla, kaga dai ƙaho sai an fidda jini ko, to kuma yayi sallah ba tare da ya sake alwala ba. Dama ya alwala kafin a yi sallah, mai ƙahon ya zo ya yi, da aka kammala kuma ya tashi ya yi sallah ba tare da ya sake alwala ba. Wannan hadisi al-Imam ad-Daraqutni ya rawaito shi tare da ya ce sanadinsa layyini ne, wato ba mai ƙarfi ba kenan. Saboda akwai Salim ibn Muqatil a cikin sanadin, wanda Imam Nawawi ya ambace cikin raunana. Wannan kuma hadisin ya tabbatar da hukuncin da dama an riga an sani cewa duk inda jini ya fita a jikin mutum, matukan ba ta gabansa ko ta bayansa ba ne, inda wai daga jikinsa ne, to ba zai karya alwala ba. Akwai hadisai da dama da suke ayyana haka. Akwai riwayar da aka karɓo daga Abdullahi dan Umar, akwai Ibn Abbas, in kama a nan wurin akwai Abdullahi ibn Abi Aufa. Malamai da sun yi saɓani kan wannan, cewa su dai waɗannan suna tabbatarwa cewa jini in dai ba ta gaban mutum ya fito ko ta duburansa ba, to ba zai karya alwala ba in dai dan ta jikinsa ne. Tare da akwai wanda suke gani yana karyawan a cikin malamai fiqh. Amma da Imam Malik da Shafi'i da Zaid ibn Ali cikin malaman wannan wato fuqaha na Iraq, cewa da yawa cikin sahabbai da tabi'ai sun tafi cewa fitan jini daga jikin mutum matukan ba ta gabansa ko ta duburansa ba, to bai warware alwala. Saboda wannan hadisi na Sayyidina Anas dan Malik da muka karanta da waɗansu waɗanda yin wannan. To sai hadisi Ibn Abbas da ke bi, ya ce وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يأتي أحدكم الشيطان في صلاته فينفخ في مقعدته فيخيل إليه أنه أحدث ولم يحدث، فإذا وجد ذلك فلا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. أخرجه البزار وأصله في الصحيحين من حديث عبد الله بن زيد. Wannan hadisi daga Ibn Abbas aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shedan yakan zo ɗayan ku yana sallah, sai ya riƙa hura masa cikin wandonsa, sai ji kamar alwalansa ta warware. Yace to in ya ji haka kada ya kuskura ya bar sallansa, sai dai in ya ji ƙaraji ko ya ji wari ko wani abu, amma wannan kar ya sa ya warware ya katse sallansa. Al-Imam al-Bazzar ya rawaito hadisin, asalinsa ya zo cikin Bukhari da Muslim cikin hadisi Abdullahi dan Zaidu, Abdullahi ibn Zaidin. Sannan har yanzu al-Imam al-Hakim Abu Abdullahi ibn Saburi ya karbo irinsa marfu'an daga Abu Sa'id al-Khudri, amma marfu'i ne, cewa idza jaa ahadakum ash-shaytanu faqala innaka ahdatha falyaqul kazabta. Har yanzu Ibn Hibban ya rawaito irin wannan da lafazin falyaqul fi nafsihi, shi ma irin na An-Naisaburi din. Inji Abu Sa'id ya ce idan ɗayan ku, hadisi ne marfu'i, idan shi ɗaya zo ɗayan ku ya ce kai alwalanka ta warware, ya ce ka ce masa ƙarya kake. To wai amma ba ana nufin wai yana sallah yayi magana ba ne. Riwayan Muhammad ibn Hibban al-Busti ita ta warware, sai ya ce falyaqul fi nafsi, ya faɗa a ran shi ya ce ƙarya kake. Shi ma shaiɗan ne ai ba zuwa yake gaba da gaba, a ran naka zai ma wasu wasi. To wannan shine. Ina ganin za mu kwana nan insha Allah, sai mun sake dawowa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق لك ولا الحمد لله.